Jama'a masu bibiyan mu a wannan channel namu na Bamai na Maths Class, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har yanzu dai muna nan a differentiating na implicit functions. Dama mun ce shi implicit function za ka ga yana ɗauke da x da y a haɗe a ciki. Saboda haka anan muna da term wanda ke ɗauke da x, wannan yana ɗauke da y, wannan yana ɗauke da xy gaba ɗaya. Saboda haka wannan babu shakka shi ma implicit function ne. Saboda haka za mu differentiating ɗinsa yanzu. Za mu fara da cewa solution. Za mu sake rubuta abin da aka bayar, sai mana aka yi 2x power 3 plus y power 3 plus 6xy square equals to 0. So daga nan kawai za mu differentiating direct. In za ka differentiating ɗin nan, ka san 3 za ta sauko a sama, kuma za ka rage ɗaya. So daga 3 in ta ɗauko za ta yi multiplying ɗin 2, sai ya zama 6x a sama, in ka rage ɗaya saura power 2 kenan, plus nan ma 3 za ta dawo nan, sai ya zama 3y a sama, in ka rage ɗaya saura power 2 kenan. Amma tun da y ce, duk sanda ka yi differentiating daman muka ce dole sai ka sa mata dy over dx. Sannan plus nan ma functions ne guda biyu. Saboda haka za mu fara ajiye 6s, 6 da x ɗin nan constant, sai mu differentiating ɗin y square. In muka yi differentiating ɗin y square, shi zai ba mu 2y. Amma tun da mai y ne, dole sai ka sa masa dy over dx. Sannan plus, ɗazu ka ajiye 6 da x constant, ka yi differentiating ɗin y square. Yanzu kuma za ka ajiye 6 da y square constant, sai ka differentiating ɗin x. Saboda haka da 6 da y square constant ne yanzu, in muka differentiating ɗin x with respect to x, tunda ba ta da power mun san 1 za ta bayar. 1 times 6y square na nan a 6y square ɗinsa. Wannan muka ce equals to 0, wannan 0 ɗin kenan. So daga nan sai mu duba nan muna da 6x square plus 3y square dy over dx, then plus wannan plus ɗin nan 6 6x ɗin nan times 2y. 6 times 2 zai bamu 12, ga x ga y, shi zai haɗu ya bamu 12xy. Sannan muna da dy over dx, wannan dy over dx ɗin kenan, plus 6y square equals to 0. So daga nan sai mu collecting like terms, masu dy over dx mu bar su a nan, marasa dy over dx su tsallako can. Saboda haka nan muna da 3y square dy over dx, then plus nan ma muna da 12xy dy over dx, 12xy dy over dx equals to 6x square in ta tsallaka can za ta zama minus 6x square tunda positive ce a nan, ita ma 6y square in ta tsallako za ta zama negative 6y square. To daga nan sai mu factoring dy over dx waje, tunda dy over dx, dy over dx, so dy over dx is common. So we have dy over dx into nan saura 3y square, then plus wannan plus nan kuma saura 12xy. Tunda already dy over dx, dy over dx gashi na waje, equals to a can ma minus 6 minus 6, so minus 6 is common, into nan saura x square kenan. Tunda minus tana waje, wannan minus ɗin sai mu mai da ita plus, saboda minus plus zai dawo mana da minus ɗinmu. 6 already out, saura y square kenan. So wannan shine. Daga nan tunda muna neman dy over dx ne, dole za mu dividing each term by this. So a nan za mu yi over wannan 3y square plus 12xy, can ma over 3y square plus 12xy. Saboda haka wannan da wannan sun mutu, saura dy over dx kenan. So muna da dy over dx ɗinmu equals to minus 6 into x square plus y square over, a nan ma 3 is common, so za mu iya cire 3 waje, into nan saura y square, then plus 12 divided by 3 zai ba mu 4, then xy ɗinmu. So daga nan wannan shi zai ba mu nan 3 here 1, 3 here 2. So da haka muna da minus 2 into, tunda nan 2 ne, x square Plus y square over 3 already out, already cancel. We have y square plus 4xy plus 4xy. So wannan shine wannan derivative da aka ce mu samo na wannan implicit function da aka bayar. Mun gode.